Ana babana da babana ba ni da ko guda da uwata ba ni da ko guda don an gaje wani ciwa. Mugu abu ya hau kaina. Na bari na lalace. Ko baban sa jari ba ban gane shi ba. Wayo, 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 bari an a ce da kallon babana.
Daga nan garin Kwatarkwashi, inda muka tarar da al'umma da dama, maza da mata da ƙananan yara, waɗanda barayi 'yan bindiga suka koro daga garuruwansu. Wasu su da dama ga sunan suna koke-koke, wasu kuma ba su ma san abin da za su yi, wasu kuma suna ɗauke da kaya masu nauyi. Inda kuke gani ina tare da wata mata wadda zan zanta da ita yanzu. Hajiya, ya sunanki?
Sa'adatu.
Daga ina kike?
Kwarin Bangi.
Kwarin Bangi ina ne?
Jihar Ruwan Ɓore.
Nan Ruwan Ɓore. To me ya faru ni ganki nan?
Wallahi barayi sun haƙuro misalin ƙarfe 7 na safe.
Na safiya yau?
Na safiyar yau sun ka shiga garinmu. Sun kashe mana uwaye da mazaje da 'yan matanmu sun ɗauka da uwayenmu sun ɗauka, suna can hannunsu da ɗiya. Yanzu haka dai an ga mutum 15 bayan waɗanda ba a gani ba ba su ba da dama a tafi suna zuwa masu zuwa biɗar gawa koro su aka yi, an dai ga 15, wasu na nan Kwatarkwashi asibiti sun mutu, wasu kuma suna can ba a ɗauko ba.
Kun ga gawawwaki 15?
15 da yanzu a kwance. Eh, amma ba a san ma adadi ba dan duk ba a ga wasu ba.
Maza ne ko mata?
Maza an kaga gawawwakin su, mata an ɗauka ana can an tafi da suwa.
To yanzu da na gan ku nan, ina kuka nufa?
Wallahi ba mu san inda za mu ba, mun dai zo nan ne kawai. Ba mu san da inda za mu ba wallahi.
To yanzu me kuke so a yi muku?
To yanzu muna biɗar gudunmawa ga Allah, muna biɗar gudunmawa ga gwamnati ta gwamnati kan muna.
Yanzu akwai wasu mutane da kuka baro can?
Da yawa da dama ƙasa kagan nan ban san ma inda na watsu da takalmi na ba. Ɗiya na ma biyu ban san inda suke ba. Uku nika biɗa, guda na gani na ne, ban san inda suke ba ɗiya na. Miji ma ban san inda yake ba. Ɗan ɗana ma na aza sun kashe shi, ba su kashe shi ba, sun dai bi shi da mashin. Sun bi shi da mashin, ban san yadda an kashe shi ba, kusa gare ni sun karaba sun ƙwace su yana gudu suna halbi ne, sun kashe shi ba su kashe shi ba ban sani ba.
Gashi na ga kina kuka, me ya faru?
Mijina aka kashe.
Yaushe aka kashe shi?
Yanzu.
Me ya faru gare ku?
Kashi ne aka yi.
Barayi suka iske ku?
Eh.
Kuma ke kin ga gawar shi?
Eh.
Yana ina yanzu?
Yana can gida.
Yana can ba a ɗauko gawar shi ba?
Eh.
To abin da ya faru, tashin hankali ya same mu yau ga gari. Muhari da ƙarfe 7 na rana.
Na safiya.
Na sahe. Tashin hankali ya same mu. Sun yi mamu, sun kashe mamu mutane da yawa. Sun kashe mutane da yawa da ɗiya da uwaye. Duk sun kashe su. Ƙasa ma muka zo muka kawo garin ga.
Na ganki da goyo, ko ɗan ɗanki ne wannan?
To jika na dai ne, can ma na tsinto shi, uban shi ma ban gane shi ba. Ban ga uban shi ba.
Yanzu akalla mutum nawa kuka sami an kashe?
To, mutum 15 ne waɗanda aka gani. Amma ba a ga sauran wasu ba. Tun da ka san sai an ga mutum.
To yanzu ina kuka nufa daga nan?
To mu dai ga mu dai nan ne, mu ba mu san inda za mu sa kai ba. To ba mu san inda za mu sa kai ba.
To wani irin kira za ku yi ga su hukumomi da kuma su jagorori?
To mu dai a taimaka mana. A taimaka mana.
Da tsaro.
Da tsaro. A taimaka mana, Allah ya taimaka mana. Tun da gari an cinna mashi ma wuta, ba mu da abincin ga. Ɗiya na ta kuka su faɗi su tashi.
Me ya faru?
An kashe mijina, an kashe ɗan ɗana, an kashe ƙanin mijina, mun lalace, ba mu san inda za mu saka mu ba, amma mu da ɗa 20.